A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya kare mu da dukkanin sharri, ya haɗa mu a cikin alkhairi, ya gyara zukatanmu, ya gyara gidajenmu, ya sa albarka a iyalinmu. Allah ka yi mana haka. Akwai matsala da take yawo ta addabi kowa, musamman maza da matan duk suna da wannan matsala. Haka zalika dai wannan bayanin da muke a yanzu muna yi ne akan maza. Maza masu shekaru ko masu ƙananan shekaru, in dai suna da ciwon suga. Ciwon da ake kira diabetes, ciwon sukari. To wannan magani ne na ƙarfin maza amma na masu ciwon suga. Duk mutumin da yake da ciwon suga, kamar yadda aka sani, abubuwan da suke sa namiji wato ya zama ba namiji ba, na ɗaya daga ciki akwai ciwon suga, akwai basir, akwai infection. To wannan duk mutumin da ya san yana da ciwon suga kuma yana da rauni, gabansa bai aiki yadda ya kamata, ko kuma gaban bai ma miƙewa, ko kuma idan aka je za a yi saduwar aure, ko da gaban ya miƙe sai ya koma ya kwanta, ko kuma idan ma ya miƙen aka zo za a yi saduwan sai ya zamanto ba a ɗauki dogon zango ba. To ga dabino, ga wani haɗi na dabino, ɗan uwa kai wannan haɗin ya zama yana bin jikinka. Duk yadda wannan diabetes ko kuma ciwon suga ya kama ka, ya kama jijiyoyin jikinka, yadda gaban mutum yana ɗaya daga cikin jijiya. To ka ci gaba da cin dabino kana shanye ruwan, bi iznillahi rabbi, duk yadda wannan suga ta kama ka, in Allah da za ka riƙa samun kuzari kuma za ka riƙa iya biyan buƙata. Ya za a yi amfani da dabinon? Dabino za ka ɗauka ƙwara uku mai kyau wanda ya nuna, sai ka jiƙa shi a cikin ruwa. Za ka zuba ruwan kamar ƙaramin kofi. Idan ka ba shi awa 5 sai ka cinye dabinon ka shanye ruwan. Kullum haka za ka yi. Idan ka jiƙa dabino ƙwara uku, ka ba shi awa 5 a jiƙe, sai ka zo ka cire bacin dama lokacin da za ka jiƙa ka cire ƙwallayen, sai ka shanye ruwan dabinon. Idan ka ci dabinon sai ka shanye ruwan. Ka ci gaba da yin wannan duk lokaci bayan lokaci. In Allah da yadda za ka ga kuzarinka ya dawo, ƙarfinka ya dawo, kuma za ka ga yadda za ka riƙa jimawa yayin jima'i. Muna fatan za a gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.